Bismillahir Rahmanir Rahim. Abdallah kashi na 23. Ta miƙe ta ɗauko wayar, tsaf suka ji maganar ɗaya bayan ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da Alhaji Aliyu yake ta faɗi. Saude, kin cuce ni. Ban taɓa tsammanin za ki ci amana na ba. Ban taɓa tsammanin za ki cutar da ni haka ba. Amma ki je, na sake ki saki uku kuma na bar ki da Allah. Kurma ihu ta yi Hajiya Saude ta yi, sannan ta tsuguna ƙasa tana ba wa Alhaji Aliyu haƙuri, amma shi ina, ko kallonta bai yi ba. Ya ƙwalawa security kira, sannan ya ce musu su fita da ita kuma kar su ƙara barinta ta zo ta gidan. Cikin ihu ta ce bari ta ɗauko kayanta. Alhaji Aliyu ya ce, lokacin da kika zo gidan nan kin zo da cokali ne? Don haka ki shige ki fita min daga gida. Lokaci ɗaya security suka yi waje da ita. Alhaji Abubakar ya kalli Alhaji Aliyu ya ce, amma fa hukuncin da ka mata, saki uku fa ka mata a lokaci ɗaya. Alhaji Aliyu ya ce, ai ma ta ci sa'a da ban sa aka kai ta prison ba, ta yi zaman gidan yari. Amma yaya, duniya za ta ga abun da ka aikata fa, baka kyauta ba a matsayinka na shugaban ƙasa. Alhaji Aminu ne yake magana. To ina ruwana da duniyan? Ba za ta yi la'akari da abun da ta mini ba? Sai su ga laifina? Ni akan yaran nan zan iya yin komai don na ƙwace musu haƙƙinsu. To shi kenan, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi, in ji Alhaji Aminu. Amin, dukansu suka amsa. Abdallah bai ji daɗin hukuncin da baban shi ya yanke mata ba, duk da ma ba ta son shi, amma da baban shi haƙuri ya yi da ita. Rumaisa kuwa tun lokacin da Abban ya furta sakin jikinta ya sallace ta, don kuwa ba alƙawarin hukuncin da ya yi ya mata ba. Addu'a suka yi suka watse jiki a sanyaye domin sakin ya girgiza su. Abdallah da kanshi ya yi waje ya kwanta ya fara tunanin wannan rana kamar a mafarki yake ganinta don abubuwan da ya faru a cikin ranan. Yana son Jidda, amma son da yaya yake yi wa ƙanwar shi bai taɓa kawowa a ran shi wai wata rana shi zai auri Jidda ba, amma ga shi yau. Shaƙuwarsu da Jidda kan dama kullum yana tunanin rabuwarsu da ita, domin ko da ta auri wani tabbas zai yi kishinta. Wata zuciyar tashi ta ce, ai wannan shine ya tabbatar da kana son ta, domin ana kishin abu ne idan har ana matuƙar son abun. Abdallah ya juya daga kwanciyan shi sai ya tuno Rumaisa, wacce ita ce babban matsalar shi. Ta yaya zai so Rumaisa, yarinyar da duk duniya babu wacce ya tsana irinta, yarinyar da bata san mutuncin mutane ba, wacce tarbiyyarta bai ishe ta ba, bane za a bashi ya aura? Shi ya imanin halin Rumaisa da nashi ko kama ba su yi ba, kuma ko Abba ya haɗa su ya sani faɗa ne kawai za a tayar. Don ta masa raini babu abun da zai hana shi hukunta ta, kuma ya san halin abban shi, lokaci ɗaya zai yi fushi. Lokaci ɗaya zuciyar shi ta ƙara ba shi shawara da cewa, ai mai sauƙi ne, ba kai ne ka ce kana son ta ba, kuma ba su Abba ba ne suka ce tun farko ka aure ta ba, don haka dole ta yi abun da kake so. To fa, mai hali fa baya canzawa, hali zanen dutse. Yana cikin wannan tunanin ne bacci ya ɗauke shi. Ɓangaren Jidda kuwa, tun lokacin da abbanta ya sanar mata da aurenta da Abdallah, ɗakinta ta shiga ta kwanta tana hawaye, sai dai ta rasa hawayen me take yi, na farin ciki ne ko kuma na baƙin ciki, don zuciyarta tana ɗauka da ayoyin tambaya. Filo.
Ta ɗauko ta rungume, sannan ta shiga duniyar tunani kamar mafarki take gani. Wai ita ne ya aka bawa ya aura? Abun da bata taɓa kawo shi cikin rayuwarta ba. Don ita tana son Yaya Abdallah, son da ƙanwa take yi wa yayanta. To kuma ga wani babban al'amari ya zo shi, wai ita ce za ta auri Yaya Abdallah. Wata zuciyar tana ce mata, ai banda abunki Jidda, soyayya ai kina son shi tunda kina shiga damuwa in baki gan shi ba. Sannan da a ce zai yi wa wata magana kina jin haushi, kuma wannan yana ɗaya daga cikin kishi. Shi kuma kishi so ne yake kawo shi. A lokacin Momi ta turo ƙofar ɗakinta ta shigo. Zama ta yi a bakin gado ta kalli Jidda, wanda a lokacin ta dawo daga duniyar tunani. Mahaifinki ne ya turo ni in sanar da ke an ba wa Abdallah Rumaisa, don haka ku biyu zai haɗa ya aura. Da a yi auren ne rana ɗaya. Jiri ne ya fara ɗaukan Jidda, ta fara ganin ɗakin na juya mata. Kuka ta saka mai ƙarfi wanda sai da ya razana Momi. A lokacin Momi ta fara rarrashinta tana lallaɓanta, da ƙyar ta tsakaita kukan ta kalli Momi ta ce, Momi, ni na haƙura da Yaya Abdallah, na bar mata. Kafin ta ƙarasa maganar, Momi ta toshe bakinta sannan ta ce, kar na ƙara jin wannan kalmar daga bakinki. Duk duniya babu wanda kika fi dacewa da shi irin Abdallah. Don wata ta ce tana son shi sai ki sare. Ba ke ɗin ma kina son shi ba? Ni ba na son shi. Momi ta kalle ta ta ce, ai ba a kishi sai ana son mutum, kuma shi ma ba son Rumaisan yake yi ba. Mahaifin shi ne ya sa shi aurenta. Kin ga ke kuma to shi ne fa. To ke ba ke ne Jidda ta Abdallah ba? Murmushi Jidda ta yi don ta ji daɗin sunan da Momin ta kira ta da shi. Nan ne ta dinga mata nasiha da shawarwari yanda za ta bi da rayuwa. Lokaci ɗaya ta sake daga tunanin da take ciki, ta dawo da walwalanta a fili. Rumaisa kuwa tunda ta fallasa sirrin zuciyarta ta samu farin ciki, duk da ta san Abdallah ba son ta yake yi ba, amma tana addu'an Allah ya sa wata rana ta samu gurbi a zuciyar shi. Kayanta ta tattara ta bi dadinta ta koma Kano gurin mominta. Rumaisa tunda ta koma Kano ta canja halayenta marasa kyawu zuwa ga masu kyawu. Har masu aikin gidan mamaki suke yi yanda Rumaisa ta sauya lokaci ɗaya. Mominta kuwa sai ƙara godiya wa Allah take yi don yanda ya shirya mata ɗiyarta. Yanzu Rumaisa har girki take taya mominta. Ibada kuwa a yanzu ba ta wasa da shi. Girman kanta duk ta watsar, ta kama hanyar Allah. Domin yanzu malamin da yake koya mata karatun addini ma tana saka masa da alkhairi kala-kala. Momi zagewa ta yi tana koya wa Rumaisa abubuwa na rayuwar duniya, musamman fannin aure. Rumaisan kuwa tana ƙoƙarin koyon duk abun da mominta ta koya mata. Wata rana ta Lahadi ne, Abdallah na kwance a falon shi yana tunanin yadda rayuwa take sauyawa a gare shi. Wayan shi ya ji ta yi ƙara, Jidda ya gani a jikin sikirin ɗin wayar. Da sauri ya ɗaga ya ce, ya aka yi gimbiya sarautar mata? A shagwaɓe Jidda ta ce, yaya tun ɗazu muke jiran ka fa kuma baka zo ba, ko ba za ka zo mu je ba ne? Tambayar ta yayi, ina za mu je da safiyar nan Jidda? Ta ce, yaya har ka manta ba na ce maka ranar Sunday za mu je mu asibiti ba gurin addan momina wacce ba ta da lafiya take cikin sakatiri. Ok, na tuno, wallahi na manta feɗes, amma ga ni nan zuwa yanzu. Kashe wayar yayi Ya yi waje ya shige, da shike daddyn shi ya tafi wani seminar. To jama'a masu sauraron mu, a nan za mu tsaya, sai ku ci gaba da bibiyan mu domin samun daɗaɗɗen littattafanmu da zarar mun ɗora. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alaman ƙararrawa domin samun sabbi sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.